Muryar Alheri. Mita 99.3 zangon FM.
If you ask me about love and what I know about it, my answer will be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me.
Ina neman tsarin Allah daga shaiɗan tsinanne, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu, mai tausayi mai jin ƙai, mai iko da ranar sakamako. Kai kaɗai muke bautawa, kuma taimakonka kaɗai muke nema. Ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a gare su, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, kuma ba waɗanda suka ɓata ba. Ya Allah, ka buɗe mini zuciyata, ka kasance mini al'amarina, ka warware mini ɗaurewar harshena har su fahimci maganata. Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu, ina muku barka da sake saduwa da mu a filin nan na Tanmiyatul Umma, wato ci gaban al'umma, shirin da ƙungiyar ICODES ta ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Idris Abdallah Bako, kuma kuna sauraron mu ne kai tsaye a kan tashar Marhaba FM mita 99.3 wacce take kan titin Star Avenue da ke Kokomlemle. Haka kuma ake sauraron mu kai tsaye a kan yanar gizo, wato www.marhabafm.com. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, shirinmu da ya gabata mun tattauna ne akan hukunce-hukuncen mu'amalar kasuwanci da cinikayya tare da malaminmu wato Dr. Salihu Usman, wanda malami ne a kwalejin koyar da Alkur'ani da ilimin addinin Musulunci da ke unguwar Madina. Malam ya ba mu ilimi akan irin kasuwancin da ya kamata musulmi ya shiga, wato kasuwanci na haram da halal. Malam ya bambanta mana riba da riba. Haka kuma muka yi magana akan cinikin kuɗi, jujuma da dai sauransu. Haka kuma muka yi alkawarin cewa insha Allahu shirinmu na yau zai tashi daga inda muka tsaya. To kamar yadda doktor ya ce a shirinmu na baya, harkar kasuwanci a musulunci yana da faɗi sosai. A nan sai dai mu taɓo inda za mu iya kawai, sabili da ƙarancin lokaci. Amma duk da haka za mu iya ƙoƙarinmu a ɗan tsakuro kaɗan-kaɗan daga ɓangarori daban-daban na kasuwanci. To, doktor ya cika alkawari kuma muna tare da shi a cikin gida. Doktor, muna ma barka da zuwa, marhaba. Yauwa. Shirin Tanmiyatul Umma yana ma barka da zuwa. Yauwa. Za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Malam, dillanci a musulunci.
To, alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil mayamin wal wafa. Amma ba'du, yan uwan musulmi, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saurare.
Na'am.
Dillali shine wasit, kamar middleman muke ce a turanci.
Na'am.
Samsara kenan, samsar. A musulunce babu laifi mutum ya zama yana tsakanin mai abu da mai bukatan abu.
Na'am.
Amma ya kasance abin da ake bukatan nan abu ne na halali. Kada mutum ya zama dillalin gidan giya, abin da ya zama haramun gare shi, kakka zama kai ke tsakanin mai sayar da giya da masu sha. Kuma domin Annabi sallam ya ce mana wai almuslimuna ala shurutihim, musulmi in suka ajiye sharaɗin su yayi, sai dai in sharaɗin ya halalta haramun. Saboda haka in musulmi suka ajiye abu yayi. Ibnu Abbas ma ya ce babu laifi ka ce ma mutum sayar min da rigan ganawa, abin da ya karu kai naka ne. To saboda haka tsakani wato babu laifi a musulunce mutum ya zama tsakanin shi da mai sadda abu.
Amma ya kamata abin da za a sayar ɗin nan abu ne na halali, kuma shi mai sayarwan ya san ladan shi, jingan shi da gaskiya. Na sayar maka da rigan ga, nawa za ka bani? Ya ce rigan ga ina so a sayar da shi 10 cedis. An kai ƙoƙari ya kai 11 cedi, wannan naka ne. Wato ladan shi ya zama clear. Ba kamar yadda muke yanzu ba, kaga shi wanda ke tsakanin yana kuranta abin, yana ƙoƙari ya cewa mai gida, ai gidan gada ka da kace a ba da 1.2 yayi kaɗan, an ba da 1.5 yayi. Ko kuma ya ce ka masu agent na ɗakuna kenan, ya ce ka kawo kuɗin takalmi, yana zaune kofan ɗakin. Da rana ɗaya an kawo mutane kamar 1000 a nuna wa ɗakin, kuma an san ba wannan akwai ciki kamar garar, akwai yaudara ciki, domin ka san in mai shi ya gani bai so, kuma ka sani, sai ka ce zo ka gani, da ya zo ya gani shi ya ce bai so, ya tun ba da kuɗin takalmi. Wannan yaudara ne. Saka dillanci ba haramun ba ne, amma ya kasance abin da ake sayarwan halali ne, kuma ladan dillali ya zama sananne.
Okay. Yanzu mu ɗauka alal misali, ina da lori, sai ina so malam ka mu samu akwai middleman wanda yake na bashi, na ce mai ka je ka sayar min da lorin ga kuɗi kaza, kana da commission kaza. Na riga na baka kuɗi, na ce ka sayar min, misali a ce 100,000.
100,000.
Eh.
Sai amma ka ce
Sai na ce na baka 10,000.
Na'am. In dai ka sayar da shi 100,000.
In dai ka sayar da shi 100,000. Kai kuma da ka je, sai ka je ka sayar da shi 120. Sai ka zo wuri na ka ce min ka siyar. Idan na baka 10,000 ɗin nan, naka ne.
Gaskiya ba Bai halatta, sai dai in mun yi sharaɗi, almuslimuna ala shurutihim. Sayar min, ni ina buƙatar 100,000. Abin da ya karu kan 100,000, wannan ban gani ba.
Wato in ban ce mai akwai commission ba kenan.
Ba a dace kan wannan ba. Amma an ce ne ka sayar da shi 100,000, a baka kuma kuɗi ciki. Ka sayar da shi 100,000, na baka 5,000. Sai ka je ka sayar da shi 150,000, wannan 5,000 ba naka bane, sai dai in an tun dace, ni ina neman 100,000, abin da ya karu kai wannan naka ne. To amma in aka ce sayar da shi 100,000 in baka kaza ciki, to abin da ya karu kan nan fa ka yaudari mai saya, ka yaudari mai kaya, mai sayarwa.
Kamar agent na filaye da gida.
Na'am.
Ka samu suna cin, suna buga nan su buga nan.
Ai shi ne, wato ya bugi jaki ya bugi kaya. Shi mai fili ya ce mishi ne ga fili a sayar kaza. Sai ce mai fili ai yayi kaɗan, ko kuma ya ce mai fili ya yawa, sai mai fili ya rage. Shi sai ya cuce mai saya, ya cuce mai sayarwa. Kuma Annabi ya ce muna wannan sati da ya wuce mun ce wa alharamu la yadum, kuɗin haramu bai dawa, wa in dama la yanfa, ko ya zauna bai amfani, wa in nafa damar, ko ya amfani yana banna. Kaga yan uwanmu da ke batun filaye ƙasashe kasa da minin landguard da wace abin da labarin zamani, kaga kullum suna cikin kuɗi dumu dumu, da an yi kwana 5 ba a sayar da kasa ba sai ga an damu, saboda kuɗin dama ba tsarkaku ba ne. An yaudare wani, an yaudare wani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'an wanda kuka cuta, fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi hijab, tsakaninta da Allah ba shamaki. In ka cuci mutum ba a duban masallaci ne an ba masallaci, a dan uwana ya cuci dan uwana, kuma Allah ya alkawali wa inni haramtu dhulma ala nafsi, ni Allah na haramta wa kaina zalunci wo, sai na waj'altuhu bainakum muharraman, sai na ta zalunci kuma ya zama tsakanin ku bayi haramu, fala tazalamu, ka ku zalunci. Shi Allah da yake iya abu ba a tambaye shi, ya ce ya haramta wa kanshi. Saboda haka in ka cuci mutum, ai suna ganin ai an ne in ka cuci ba laifi.
Ba laifi.
To wanda suke cuta, addu'an waɗanda ake cuta ɗin nan Allah yana kusa da Allah. Ka gani ƙarshen masu cuta bai da kyau. Saboda haka nan in an ba in da a sa mutum ya zama dillali, ya ƙasa za ka sayar gida ne, ya kamata Alhaji na sayar da gidan nan, nawa za ka bani? Sai a dace. In aka dace shikenan, kai ladan ka kenan halali. Amma ba ka bugi mai gida ka bugi mai kaya, haramun ne. Amma dillanci sana'a ce, ba haramun ba, don Ibnu Abbas, sahabi Annabi mai ilimi ne, ya ce babu laifi ka ce ma mutum sayar min da wanga riga akan kaza, abin da ya karu kan kaza naka ne, ban gani ba, an dace kenan. Kenan ka zo bai baka komi, kaza ɗin nan shine naka. Kuma ya ce sayar da shi kaza, cikin shi in baka kaza, ba da maka kara.
Na'am. Idan ka je siyan rago, malam, ka ji suna cewa wai kuɗin igiya.
Na'am. Na'am.
Shi wannan ba na mai rago ba ne, suna nan gefe suna tsaitsaye.
Kuɗin igiya da kuɗin fili.
Sai ka sayi, sai ka Kuɗin wane ne, gashi nan dai. In ka sai ka gama, sannan sai ka ba waɗannan nasu.
Kuma wai dole ne.
Kuma da ka je sayan rago, ba a ce maka ragon nan da kuɗin fili ba, kai ka je sayan rago Sai a kawo maka wannan.
Ka je sayan rago ne.
Duk abu ne da muka kawo ma kanmu abubuwa, muka kuntata ma kanmu, saboda shi mai ragon ma yana tsoron masu kuɗin igiyan, don in ya ce ba daidai ba ne, gobe in ya zo sai su matsa mishi. To za ka samu masu karɓan kuɗin igiya da kuɗin hakaifa da kuɗin menene, kullum suna cikin rashi. Talaucin nan nasu yana cikin idanunsu ne, saboda abin da ake karɓa ba karɓe shi an tibi nafsin, masu bayarwan ba su jin daɗi suke bayarwa.
Wato wannan kuɗin da suke karɓa haramun ne.
Haramun ne, domin ba a dace aka yi ba. Kuɗi ne da me asalin shi? Shi mai rago, rago ka zo saya. To sai in aka ce maka, to malam, almuslimuna ala shurutihim, malam, ragon nan da zaka saya fa 10 cedi ne, amma fa 2 cedi da ya karu kai na igiya ne, kai ma kake buƙata ka karu kasa, shikenan. Bayan ka gama ciniki sare zaka wuce, wani ma daga shi sai kuɗin taxi, sai a zo a ce mai kuɗin igiya, saboda an san ya matsu dole ya bayar. Annabi kuma ya ce duk man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya sauwake wa musulmi kunci daga cikin kuncin duniya, Allah ma ya sauke billahi. Kai kana kawo musulmi wahala. Saboda haka haramun ne.
To kuɗin takalmi, malam, haramun ne?
Kuɗin takalmi wurin agent?
Wanda suke Kamar wato irin deposit da ake bayarwa kafin ka ga gida ko kafin ka ga abin da kake nema.
Wannan Ba to wa kalimatu haqqin urida biha batil. Abu ne mai kyau, amma su suka gurbata shi. Kuɗin ni shi ladan mai kai ka wurin ne, amma in ka lura da yanayin ne, ya san in ka je baka so. Amma saboda don ni na gani inda nike zama gidanmu, ɗaki ne aka kawo rana ɗaya mutum da yawa, kuma yanzu ce na neman ɗaki, ce kawo mishi ya matsu, sha ce maka ba a ma lissafin ɗakin ma, zo ka gani tukuna, kuma ganin sai ka biya. Amma da zai ce maka gaskiya ɗaki ne iri kaza iri kaza, ba za ka bayar ba, saboda ya ƙwace wannan kuɗin takalmin, sai ya kawo ka da ka gani kana so baka so, shi ya samu kuɗin takalmi. Amma in dai sharaɗi ne, akwai ɗaki iri kaza iri kaza wanda kake so, kamin ka te ni nawa ladan ne kuɗin 10 cedi kuɗin takalmi, ko 20 cedi ko 50 cedi, wannan ya dace ka yadda. Amma wannan kuɗin takalmi a irin wanda ake karɓa a rana ɗaya a kawo mutum 1000 ɗaki ɗaya, kuma an tabbata tsakani ga Allah ba shi suke so ba, yaudara ne.
Ya zama haram.
Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya yaudare wani cikin mu ba shi tare da mu. Na'am.
To malam, kai ne akwai wasu kana kasuwa kuma sai ka ga kana sayar da kayan nan, kana siyarwa, sai aka zo a siya kuma baka da shi. Ko da yake waɗannan ban sani ba ko za mu sa shi a cikin middleman ɗin da kake ko dillali, sai su baka da shi. Sai ka ce, sai mai shi ce yana son abu kaza, sai ka ce baka da shi, amma ya kawo kuɗinsa ka siyo mai a wani guri. Sai ka tafi ka je ka siya, da ka siya sai ka ƙara riban ka a kai. Na wannan riban?
Kamar mutum ne misalin shi, masu sadda kaya, in ka zo ina son abu kaza, sai ce ba shi, amma ga wani irin shi ne, duka aikin su ɗaya, kuma ba aikin su ɗaya ba ne.
Aikinsu ɗaya ba.
Shi dillali in ka zo kana neman abu ko babu, ya yi ƙoƙari yanda za a yi ƙwace wani abu ka shi wannan da, amma mai kaya kan shi ya san abin ba abin bai da shi, sai je shagon dan uwan shi, sai ɗauko kayan, sai ciniki da mai kayan, sai ya isu dace, ni ina so kamin 10 cedi, sai ya zo wurin nan yi bugi nan.
Mai kayan.
Riba bai da iyaka, amma mummunan riba haramun ne, da kuma garar, akwai yaudara ciki. Sai ya je shiga wani lungu, ya zo ya yi zufa, ya ce na gaji ne, wannan ne last one aka zo daga Morocco aka kawo shi. To ƙarya bai da kyau, haramun ne.
To wato da ya kamata ya ce babu, amma je wuri kaza.
ya ce da kai ban da su Ban da wannan, ina sayarwa jiya sun kare, amma je wurin wane, ko kuma zo in kai ka wurin wane, ga sunan, amma na kai ka kaban 2 cedi, don ni na bar kasuwa na te. Kana so ka yadda ya karɓi halalin ne. Amma sai ya je can ya bugi mai wannan shagon, shi ma yana shagon shi na lungu, yana neman ciniki bai samu ba.
Samu ba.
Sai ya zo kai ma ya buge ka kai kaɗai. Wato ka zama wato mutumin da cikin shari'ar musulunci yana nan ne kan wai jalbul masalihi wa dar'ul mafasid, kawo amfani da sauƙi da kuma tunkuɗe wahala.
Shi sa Annabi ya ce wai addinu yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Addini sauƙi ne, duk wanda ya ɗauki addini kam kam, addinin zai zo ya fi ƙarfin shi ma bai iyawa. Haramun ba shi matsayin haramun, halali ba shi matsayin halali, makruhi ba shi matsayin makruhi. In ka daga kai kanka zai dame ka. Saboda haka duk wanda ke matsawa mutane, addini ya hana. Saboda haka me wannan ya je ya ɗauko ya ƙara, ya zo nan ya ƙara, in shi aka mai, domin addini ya ce wai abin da duk wai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kamin ka zama mu'mini sai abin da kake son ma dan uwanka kana so wa kanka. Don in ai maka wannan ya ma ciwo. Saboda kai ma kai ma wannan haramu ne, bai da kyau.
To bari mu koma kan na zamani kuma.
Na'am.
Kamfaninnika za ka samu, ana samun kamfaninnika sai ga sun sa shares a kasuwa. Ana sayan shares. Kuma gaskiya musulman mu ana sayan wannan shares.
Na'am.
Amma yawanci ba mu yi bincike mun sani ko ya matsayin shi ke addini ba.
Na'am.
Yanzu mu ɗauka alal misali kamfanin, a ce kamfanin sayar da ruwa.
Na'am.
Sai ya sa shares. Sai ni na je na sayi shares a ciki. Kaga dai ruwa halal ne.
Na'am.
To idan aka yi kowane shekara ana raba riba.
Na'am.
An bani riba. Riban nan meye matsayin shi? Ɗaya kenan. Na biyu, idan wannan kamfanin ya shiga cikin stock market,
Na'am.
market wato inda ake kasuwa Na duniya.
Ta duniya. Kasuwan koli na duniya.
Akwai lokacin da yake certificate ɗin nan kuɗin shi na tashi yana raguwa. Wannan su suka san yadda suke yin wannan. Ba shi da tabbas, wani lokacin za a ga ya tashi, wani lokacin ya ragu. Idan kana da shares 100 misali, in ka je siyarwa za a ga wani lokacin watakila a ce 5 cedi kowane shares guda, wani lokacin kuma ya iya kai 10 cedis, ba tabbas. To na matsayin waɗannan duka a cikin addinin Musulunci?
Wallahi shares dai yadda na fahimce shi shine mutum, Laraba na ce mishi ashum, kamar wai taimakawa. Kai ne kake da 'yan kuɗi ka ƙara wa wani kamfani don su yi kasuwanci da shi, ko kuma a'a, kai kana ba kamfanin nan legal advice ne, shawarwari. Kai ba kuɗi ma ka bayar ba, lokacin da kamfanin nan za su raba riba sai a raba da kai. To saboda haka nan in dai matukan kamfanin nan abin da suke cinikin shi ba haramun ba ne. Dama mun ce riba shine abin da ya karu kan kuɗin uwar kuɗi kaɗan ko da yawa ba da wahala ba. Shi aka dace shares, to mu fa muna sayar da takalma ne. In dai shekara in ai ciniki da kyau ka samu 40%, in ba a ciniki ba ka samu kaza. Ka san riba, profit and loss in ji bature, hawa da sauka. To wannan kaga an yi da wajewa. Amma in dai ya zama nan abin da ma ake cinikin shi ma ba is not clear. Don kaga shares wai wasu in a chain of hotels. Wani wuri ne, misalin wurin kai mata. Don an ce amanu ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ya kun kada ku taimaka da ayi cuta, wai addalu alal khairi ka fa'il. Duk wanda yake taimaka akai alheri yana da lada kamar mai yi, wanda kuma ya taimaka akai sharri yana da lada kamar mai yi. Saboda haka shares, in dai zan taimaka ma kamfani, in san cinikin da kamfanin ke yi, kuma in an faɗi mun baka kaza, in aka tashi mun baka kaza. To wannan yana da clear fiye da an dai sa shares, me ake, me ake, oho.
Amma yawanci da wuya ka ga an faɗi fa.
Eh, to lalle.
Da wuya, sai dai yawanci sai dai ga an samu riba.
Sai dai riban ma Yawa.
yawanci.
Shares ɗin nan, abin da yasa muke son mu ja hankali, don labari game da shares yana da yawa. Muna son mu ja hankalin masu ilimin mu na boko. Ko sun zo su taimaka, misalin ƙungiya kamar su ICODES, a samu abu da Islamic banking. Islamic system, banking system. Sai mu huta da wannan abin da muke ci. In ba haka ba, musuluncin mu ya saura wurin sallah kawai.
Babban magana.
Ba wallahi malam, saboda domin cin haramun dai yanzu in kana batun shi ma ba a so a ji. Saboda shi ake ci.
Shi ake ci.
To amma inda za mu yi ƙoƙari mu yi, za mu ga cewa wannan in ka je ma wannan savings account ma, za ka ga cewa abin da ake kara maka ma ba wani abu ba ne.
Haka ne.
Ba komai ba ne. Saboda haka Islamic banking shares ɗin nan akwai duhu duhu ciki kaɗan.
Za mu shigo cikin bankin insha Allah. Tunda akwai duhu duhu ciki malam, yanzu me abin yi?
Ya kamata mutum kamin ka ba da shares ka zauna da kamfanin nan ku yi da wajewa. Ni kaza ne, kuɗi na ba a kaza, kuɗi kaza ne. In an ci, in dai kasuwa ne, bai yiwuwa kullum ana cin riba.
Bai yiwuwa. Kasuwanci, Bature ya riga ya define din shi, ya ce profit and loss. To in dai lalle kasuwanci ne, yaya kullum za a rika hawa sama? To wannan akwai wala, in ji Hausa wai da walakin goro a miya.
Sai yasa kasuwancin da Musulunci ya yadda da shi akwai riba, akwai faduwa.
Kasuwanci a Musulunce shine yau ana iya zuwa yau a ci riban shekara ɗaya, ana iya zuwa yau kuma ba a ci riba ba. To kasuwa kenan. Shi in za a yi da waje, wato malam, mu zan ba za ka ba da kuɗi, in akwai riba mun baka percentage kaza. Don dama ana zama shekara ko wata ana meeting, bana an yi ci riba, bana ba a ci riba ba, amma kullum riba akwai magana. Ko driver ne ke taxi driver, akwai wata ya yawo ba jama'a, wata nan kuma ya tashi wuri guda kawai sai ga ya samu kuɗi mai yawa.
Ta malam, bari mu shigo banki. Ina matsayin banki na zamani a addinin Musulunci?
Banki na zamani, gaskiya malamai sun nuna, domin akwai wani abin da ake ce mishi mustajaddat. Rayuwarmu ta ci gaba, akwai wasu harkokin da suka zo ba su zo ba zamanin annabawa ko zamanin saukan wahayi. To amma malamai sai su ɗauki su auna kan ma'aunin shari'a, su duba abin nan aka auna da shari'a ya yake, kamar da muka yi misalin sigari ran nan cewa ba magani ba ne, ba abinci ba ne. Tun da dai bai ba abinci ba ne, to yana cutarwa. To duk abin da ke cutar da kai haramun ne. Kenan a nan muna iya cewa sigari ko kuma abin da ya kama da shi ya zama haramun. To banki shine wurin ajiya. Zan zo in ajiye kuɗi wurin ku. To mun kana ajiye kuɗi, mu gaskiya mun ta cire kan 10 cedi duka, mun cire 20% saboda muna wahalar rubuce-rubuce. To amma in ka duba bankunan mu na yanzu, ana cire maka wannan kuɗin na ATM card, ana kuma ƙara maka kuɗi, kuma baka san kuɗi me ya karu ba, cinikin me aka yi da su.
Aka yi da shi.
Saboda haka malamai suka nuna cewa wai haramun ne in dai musulmi zai zaɓa da kanshi ya je ya yi mu'amala da wannan bankokin ko ya aiki a ciki, haramun ne. Sai dai larura, kana aiki dole ne ka yi mu'amala da banki, ko kuma ni na koyi economics ne, na koyi abin da ya danganci accountancy, dole ne in yi mu'amala da banki don bamu da wani. To don kudinka na banki yana karuwa, baka san cinikin da aka yi da shi ba, baka wahala ba yake karuwa. Wannan karuwan da ya yi akan capital ɗinka nan shi ake kiran shi riba. Ina ya fito, me aka sayar?
Ka ba da kuɗinka ka aje a banki, ka ba da 10 cedis, gobe ka zo ka samu 11 cedis.
To wannan 11, wannan 1 cedi nan ya kamata in kuɗi na, kamar ni ne na ba matata kuɗi ta yi girki, sai na ba da kuɗi, na zo na ga miya ya fi ƙarfin kuɗi na, lalle ya kamata in tambaya, to hajiya, ina ka samu wannan?
Na ka Samu.
Eh, don ba haka ban kana ci kana taimakawa ibanna, don ba a ce ta ci da ka ba, kai aka ce ka ciyar da ita.
Wannan savings account kenan.
Savings account.
Shine za a baka Ana ma ƙari, akwai interest, kuɗin ruwa a kai.
ana ma ƙari.
To current account shi babu kuɗin ruwa, sai dai a cire ladan ajiya da kake bayarwa. Shi kuma me matsayin shi?
Shi hatta su malaman da suka haramta mu'amala da bankin zamani na riba sun ce hatta savings, wannan current account wanda Laraba ke ce hisab jari, Faransa na cewa compte courant, haramun ne, domin kuɗinka kana taimakawa a yi wani irin kasuwanci da shi wanda a inda wurin wanda ba wurin wanda ba musulmi ba ya bude wurin giya kofan gidan shi ana sha, normal ne, ba kuma don Musulunci ya ce mana wai alhamru ummul khaba'ith, giya ita ce uwan laifi.
Kai baka san ma kowanne bane.
Duk abin da mutum ke kunya ya sha giya yayi. Saboda haka wannan da ka bayar na current account ba a ƙara maka kuɗi, eh, amma kuɗin nan ka san ba suna kwance lafiya bane, ana jujjuya su. A cikin me ake juya su? Matukan baka sani ba, ka taimaka an yi ta'asa. Saboda haka wannan bankunan ma gaba daya, savings ne, current ne, haramun ne wurin wasu malamai, amma an ƙyale saboda larura, don cikin Musulunci wai ad-daruratu tubihul mahdhurat. Larura tana ba da daman a yi abin da ba ce a yi ba. Kamar mutum ne kana cikin daji, kana cikin matsuwa, sai babu nama sai mushe, sai ka ci. In ka shigo gari ka samu nama mai kyau sai ka bashi. Haka nan mun samu Islamic banking, mun shigo gari kenan, yanzu muna cikin daji ne. Dajin da muke ciki ko ba daji na jeji haka ba, dajin jahilci. Allah ya raba mu da jahilci.
Yanzu dai mun yi mu ajiye saboda larura, ba ka yi ajiye kuɗi a gida ba
saboda an yi maka ɓanna, ko kuma kana son ne suna wuri amintacce, ko kuma larurar rayuwa kada a zo a cutar da kai, sai kana son suna wuri amintacce. Amma wai musulmi inda fi halil ikhtiyar, malamai suka ce wai musulmi la ya juzu lahu an ya ta'amala ma'al bunukin ribawiyya, haramun ne yayi mu'amala da wanga bankoki wurin da zaɓin kanshi, in akwai wata, in akwai wani banki Ba dama, amma babu ne sai mu je wurin.
In akwai na
In akwai wannan banki, ko current account ne, ba a ƙara ma, amma kuɗin nan me ake da su? Don yanzu da kuɗin musulmi ake taimakawa yaƙi da musulunci da kuma tabka ta'asa. Kuɗinka an je an buɗe wasu night clubs da wasu abubuwa, kaga ka taimaka a yi ɓanna.
Taimaka yin ɓanna. Kamar makon da ya wuce akwai wani caller da ya kira ya yi tambaya, ina jin gado ne ko, ya ce wannan riban da ake baka kai musulmi.
Wani mutum ne daga kasuwa.
Daga kasuwa ko?
Na'am.
Na'am. Ya ce mi kai musulmi ya za ka yi da shi?
Wannan kuɗi, tun da larura ta kama a kai kuɗi bankin riba, to wannan kuɗi, malamai da suke bincike na zamani game da rayuwarmu, abin da ke faruwa kullum, sun ce kaka ban musu. In ka ban musu, ai sun taimaka, ka taimaka musu. Sai ka karɓi wannan kuɗin kai ɗin nan, sai ka sa shi a wurin aikin alheri. Kana da ladan ma juyar da fuskan kuɗin, don da za a yi ɓanna da shi. Sai ka ban musu. In ka ban musu, ai kai ka ƙara su gaba. Ka kawo matan driver ta haifi mota, ka ƙara su gaba. Sai ka kawo kuɗin. A unguwanku akwai wani student wanda ma yana rubuta thesis, ko yana school fees ya mai wuya, ko wani yana koyon ɗinki, yana koyon fita, bai da kuɗin biya, sai ka ko wani ma bai da na ci, ka taimaka mishi, kai aikin kirki, ka canza fuskan kuɗin. Wannan ladan ka Allah shi ya san da zai Kaka ban musu saboda ya zama riba haramu.
Shi ya san yadda zai yi. Zama riba.
Kaka ban musu, ka karɓa, kai kasa inda za a sa.
Na'am. To yanzu ba akwai wani kuma deposit da ake ajiya wanda yake wannan ba larura a ciki, malam. Akwai fixed deposit. Akwai wanda gwamnati ke bayarwa kuma ana ce mai treasury bills. Shi wannan wata 3 da kwana 1, akwai 91 days, akwai suna nan dai daban-daban daban. Shi fixed deposit za ka ajiye shi ne zuwa wani lokaci, ba za ka taɓa ba. Kuma an baka kuɗin ruwa wani percentage. Ya danganta da yawan kwanaki ko watanni da ka ajiye. To shi kuma wannan fa?
Gaskiya, wani lokaci muna samun wasu 'yan uwan musulmi suna cewa wai kada a yi bincike. Wato kada a yi amfani da nassosin addini ko na Ƙur'ani inda bai dace ba. Kada a yi bincike shine kada mu bincike halin mutane. Wannan malamin ina za shi, daga ina yake, matan nan matan shi ne, wannan wala tajassasu. Kada ku yi binciken abubuwan da bai gano ku ba. Amma abin da ya danganci addininka ya kamata ka bincika, saboda in ka je kiyama rashin sani ba uzuri ba ne. Ya kamata ka bincika. Saboda haka nan wannan treasury bill, wannan kuɗi fixed deposit, ya kamata a je a zauna. Ni ina da kuɗi ina son yi, me kuke yi da shi ne? Me ake yi da su? Domin mu gane.
Ba na jin banki za su gaya ma wannan.
To in ba su gaya ma wannan, abu dai da ke da duhu yana da ban tsoro. Domin mu lura duk abin da yake na haramu a wannan zamani namu shine abin da ba asara. In ka buɗe wurin giya, ko yanzu an buɗe wani wuri ne wai film houses, gidajen film film ɗin nan, inda ana film ana aikin ɓanna, kuma wannan ba asara. Mai shinkafa mana iya sai da shinkafa bai yi ciniki ba, amma gidan giya ba bashi. To saboda haka in dai abu don rayuwar musulmi duka addini ne, ba sallah ba kawai, komin ka addini ne. Saboda haka nan tun da dai akwai lada kuma ya ƙara maka ma'aunin ka kiyama, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. To ya kamata in yi ƙoƙari in bar ko abu kiris dan kiris ne ya bar ma'auni na yayi nauyi, kaɗan ƙyale, saboda ina samun dan wani ce ai an ce ka bincika bincika, wala Allah kuɗin ka ai banna ka samu zunubi, ce ka zama cikin wa amma man thaqulat mawazinuhu. Allah ya kiyaye.
Amin, amin. To malam, kuma akwai wani dabara da banki ke yi don su jawo masu ajiya. Sai ya zama na larura ya sa ka kai kuɗinka wannan banki. Kana bacci kana kwance sai aka ce ma sun yi wani raffle, ka ci. Shi sa yanzu za a baka kuɗi da yawa. Ya wannan kuɗi ka karɓa?
Na farko raffle ma na farko raffle ma shi kanshi caca ne ai.
Kai baka shiga ba, kana da ajiya ne.
Kaman ka je ne kaɗan baka yi ba, sai aka ce ka ci. To yanzu yana nan kaman waɗannan kamfunan da suka zo na microfinance, Suna bin mutane gida da ƙarfin tuwo a zo a karɓi loan.
Microfinance.
Iyayenmu mata wasu saboda matsuwa, wasu kuma saboda ruwan ido, sai ki karɓi loan, duk sati kin kai kuɗi, kin yi ciniki ba ki yi ciniki ba, da in ka tashi aiki sai ga cewa shekara kamar 3 ka aiki ka ba wannan kamfanin ne. Wani ma ya gaza, ya samu laruran ciwo, bai yi aiki ba, a ƙwace gidan shi, a ƙwace fili, a ƙwace mota. Saboda haka nan Wannan tsari ne na Turawa. Kuma ku sani fa, mun faɗi last makon da ya wuce, a cikin Christianity, ilimin addinin Krista, kuɗi a ƙara maka baka yi kasuwanci ba, baka wahala ba, haramun ne. Yahudanci ma, Judaism, addinin Yahuda, haramun ne. Yahudawa ne kawai saboda son kai suka ce in dai ba Yahude ya yi riba da wanda ba Yahude ba shine halali. Saboda haka nan gwamnati ba wanda ya kai ta son kuɗi. Sai kana mu duka mun kwaikwayi wannan wurin Bature ne, kana zaman zaman ka kawai a ce kaci zo karɓa. To ana maka Hausa suna ce shigo shigo ba zurfi.
Zurfi.
Yawwa, ya kamata mu yi hankali da irin wannan kuɗin da ake kakkara wannan, saboda ba inda za ta kai ka, sai dai ta kara ma talauci.
To wani kira za ka yi wa 'yan kasuwanmu, malam? Don gaskiya ka ɗauko zancen soft loans nan, loans da suke bayarwa 'yan microfinance nan. Za ga yawanci unguwannin zangonninmu suna shiga ne sosai. Da an ganka da ɗan shago an riƙa binka kenan.
Sai a biyo ka. Saboda an san mu muke da Ni abin da nake son tuna ma 'yan uwa musulmi shine in ka duba cikin Kur'ani, aya mafi tsawo shine ayan bashi.
Me matsayin wannan?
In na zo karɓan kuɗi wurinka, a rubuta, wala Allah in ni cikin lokacin da muka ajiye ɗin nan ni Allah ya karɓi raina, sai magadan ka su zo su karɓi wurin magadana. To ko kuma ya zama vice versa. To saboda haka nan in ni na zo karɓan bashi wurinka, in ka bani, na je na yi kasuwa, na zo na maida maka, kaga bayan ka taimake ni ka yi sadaka. Amma in mun saura muna bin wani, gashi nan dai har yanzu ba mu wadata ba har yanzu.
Haka ne.
Har yanzu kuɗin da muke son dai kuma ba za a samu ba. To saboda haka nan ina jan hankalin 'yan kasuwa yadda suke da haɗin kai su ƙara kuɗin kaya, a rage kuɗin kaya, ba su kafa wata ƙungiya mai kama da ƙungiyan ba da bashi na musulunci wanda babu ƙarin kuɗin ruwa, su sa malamai a shugabanci abin, a mai da abin secured, gwamnati ta sa mana hannu ko kuma shugaban su sa mana hannu, ya zama na banki ne amma ba kuɗin ruwa.
Wannan sai mun samu jagora.
E, jagorancin ne kuma muna da su, amma sai da yunkuri. Domin nan gidan rediyo kamar Icodex, shekarun da ya wuce abin da kuke yi nan garin, ƙasan nan, abin kamar mafalki ne, amma gashi yanzu an keta Ghana, an fita wata ƙasa daban. Niyan ne, niyya, in akwai niyya, yunkuri, ana iya.
Icodex, kasan Icodex na ba da bashi ga masu ƙananan ƙarfi.
To ban taba ji ban baya.
Ba ruwa a ciki.
Ban taba ji ban baya.
Ko da yake ba yawa dai, amma dai akalla dai yana taimakawa.
Ai Albarka to waɗanda ake bin su ɗin nan su zo su karɓi bashi, wani 10 million ake ba mutum, sai in mutum ya tashi biya, ya biya 14. Ita mai sayar da koko ta kai za ta biya ko 12, sai ka ga kamar tana karta take badawa, don akwai lokacin da babu ciniki. To amma inda a ce ka zo ka biya zunzurutun kuɗin nan kawai, malam, kana jin daɗi, kuma mai bayarwa na jin daɗi, ga lada.
Lada.
Amma wannan wayo da muke da shi a ce zamani ne, menene, Allah ya ce ma la tasubbu dahara fa inni ana dahara, ka ku zagi zamani yo, ni ne zamani. Kuma addinin musulunci ana iya yin shi a ko ina, a kowace ƙasa, a kowane zamani, in akwai niyan yi.
To malam, mun je, na je na yi karatu, na je school, na karanta banking ko na karanta economics, wato tattalin arziki. Na zo ba mu da bankin Islama, sai bankuna na zamani.
Na riba.
Na riba. Na samu aiki a gurin, ya dace in je in yi?
Gaskiya a aiki a nan wa'annan bankuna da kuma ajiye ajiyan kuɗi a wurin daidai suke, daidai suke, sai dai larura, larura, saboda kar ka zauna cikin kunci, don kana iya ganin wanda ma ya karanta agric ya je yana aiki a wani technological firm haka, saboda ba wurin shi ba.
Haka ne.
Kamar mu da muka yayyo yan karatu mu muka zo, mun zo muna karantar da yan yara ƙanana saboda kada mu yi bara, saboda mu ci halali.
Haka ne.
Don an ce as-sa'i fi it'ami ahlihi kal Mujahid fi sabilillah, mai kai kawo yana ci da gida kamar mai yaƙin fi sabilillah ne. Saboda haka nan aiki a nan wurin da ajiya wurin daidai ne, haramun ne, amma larura wannan ya je wahalan karatu, ba mu ce ya zauna yana kullum yana maula.
Amma malam, ya zama larura, za a ga ba ka gwada wani guri ba fa.
Amma Larurar ba lalle mu zauna mu ce larura ba, yana iya da ilimin shi nan ya yi aiki wani wuri ba wannan bankin ba.
Wani guri daban.
Yana iya karantarwa ma. Yana iya kaman aiki kaman wurin ku akwai manya-manyan 'yan boko ire-iren ka masu ilimin zamani, mun gansu a wannan wuri. Na'am, Masu ilimin zamani, don waɗannan tambayoyin da yake, in an ce wani zai tambaya sai ya kwaba, kana tambaya ne cikin tsari, ilimi ne. Saboda haka nan wannan wuri ire-ire niyan mutum ne. In kana so sai ka samu ni lokacin da nake karatu misali, in an ba da summer holidays kamar June, July, August, muna aiki. Na je wani wuri zan aiki, suka ce suna neman mai jin English, don Larabci ne da French. Sai na je suka ce wai tourist ne, mutanen Britain, amma fa nan ana samun gift sosai saboda in na kai musu giya. Na ce in dai na zo in ba da giya, to sai na koma na yi aikin kankare, aikin concrete. Ga cikin air condition, ga ni da Turawa muna ta hira, sai na ki wannan. In dai kai niyya, to insha Allahu Allah kuma ya wadatar da kai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. In ka ji tsoron Allah sai ya sanya maka mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, sai ya azuta ka ta inda baka tsammani. Amma mu ce larura, larura ce, muna taimakawa, to yaushe za mu gyara? Kuma mun je gaban Allah, larura ba excuse ba ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka kana iya aiki wani wuri, ba lalle ba ne sai wurin, sai da in ya zama babu, to shikenan, Allah shi ya sani.
To jama'a, idan yanzu ka kunna rediyon ka ko kuma kika juya tashar rediyon ki zuwa gare mu, to kuna sauraron mu ne kai tsaye akan tashar Marhaba FM mita 99.3. Kuna sauraron shirin Tanmiyatul Umma, wato ci gaban al'umma, shirin da ƙungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim ta ɗauki nauyin kawo muku domin amfaninmu al'umman musulmi baki ɗaya. Kuma muna tare da Dr. Salih Usman, wanda yake malami ne a kwalejin koyar da Alkur'ani da ilimin addinin Musulunci da ke unguwar Madina, inda muke tattaunawa akan hukunce-hukuncen mu'amalar kasuwanci addinin Musulunci. To jama'a, na jin kafin mu baku lokaci akwai tambayoyi da dama, amma dai still za mu yi ƙoƙari mu baku lokaci don kuma ku dan jeho tambayoyin ku. Musa akwai 'yan kasuwa a gefe suna nan suna jira, suna da tambayoyi da za su tambaya, amma ku ƙara haƙuri kaɗan. Za mu shiga inshora, malam.
Na'am.
Insurance na zamani.
Na'am. Na'am.
Ina matsayin shi addini?
Insurance, wato labarin insurance yana da yawa, amma yana nan daban-daban. Amma a taƙaice, wanda yake malamai ba su dace da shi ba shine life insurance. Ka je wani kamfani kana biyan wasu 'yan kuɗi saboda in ka mutu ko in ka tsufa su baka wannan. Wato daga cikin manyan malamai kamar Shehul Azhar na da, ana ce mishi Jadul Haq, Ali Jadul Haq, ya Allah ya ji kanshi, ya rasu, ya ce ka je ka yi insurance ma rayuwa haramun ne, don rayuwa ba a yi mata insurance. Saboda me yasa? Saboda akwai ƙarya ciki, akwai gharar, akwai riba. Domin kuɗin da za ka bayar ɗin nan te mai yiwuwa ne abin da za a zo a kashe maka bai kai abin da ka bayar ba. Kana iya samun shekara 30 kana ba da kuɗi, sai yanzu sai in zo in na kai na tsufa ɗin nan ake shi, misali shekara 60 ake cewa an tsufa, sai in zauna shekara 3, wata sai ana dan man wani abu kaɗan, sai in mutu. Da na mutu, abin da na yi shekara 30 ɗin duka an ban shekara 3. To in ka duba nan, cuta aka yi ko ba cuta ba? An cuce ni.
Akwai cuta.
To saboda haka riba ne, don na ba da kuɗi da yawa, domin kaman kana ba da bashi, kan baka bashi ne zaka biya, su kuma sun yi ne wala Allah ka daɗe, caca caca ne. Saboda haka nan, amma in kamfani, wasu malaman sun ce babu laifi a yi insurance ta wani ɓangare kamar mota. To ga mota ko ta kwana, in wani abu ya lalace, don ba lalle sai accident ba, accident iri-iri ne. Akwai accident ka tashi kawai kana tafi abu ya lalace, shi ma accident ne. To wannan sun ce babu laifi, amma a yi wa rayuwa, gaskiya wannan sun ce haramun ne, saboda ya zama yaudara kuma kamar shishigi na ciki game da lamarin Allah. Amma insurance dai, amma wanda muke da shi na health insurance na gwamnati, wannan ba insurance, wannan ana ce mishi takaful ijtima'i. Gwamnati ce kaɗan bata wani abu take rage maka kuɗin magani. Da muka je karatu an ba mu wani abu da ake ce sunduk alqaumi liddaman ijtima'i, a ce Faransanci wai sécurité sociale. Almajiri ne ko ma'aikaci ne, wasu 'yan kuɗi shi a ɗan rage maka saboda matsayin aikin da kake yi bai baka ka covering ɗin abin da ake biya. Wannan takaful ne, taimako ne. Kamar misali wurin ku aiko da Sheikh Mustapha ya ce ya ɗauki nauyin musulmi duka, In ya je asibiti da an ga sunan shi Ibrahim ko Mustapha ko Abdullahi, to magani 2 cedi ne, a ba shi na ba da 1 cedi, shi ya biya 1 cedi.
Biya 1 cedi.
Haka gwamnati ta yi mana life, wannan health insurance ɗin nan da ake yi. Amma akwai na kamfanoni, ka yi shekara 5 kana biya, sai ka yi ciwo rana ɗaya. To in ka duba akwai yaudara ciki.
Na gwamnati ma haka ne.
Eh, amma na gwamnatin gaskiya kamar masu yin katin kawai suke yi.
Eh, yanzu ka je kai kati.
Na'am.
In ka yi kati, ka biya kuɗi duk shekara, akwai kuɗin da za ka biya. In ka yi ciwo, in ba ka yi ciwo ba, wannan katin shi zai cover. In ba ka yi ciwo ba, sabon shekara ka biya. In ka yi ciwo ma, sabon shekara ka biya.
Wato wannan Saboda haka yanzu aka samu insurance company da yawa nan kasan.
Suna nan daban-daban.
Insurance company da microeconomics ɗin nan, ko ina ana ba da loan, saboda kullum dai su ne masu cin riba. In an yi insurance din mota 1000, to motan da zai samu insurance ya karɓi kuɗin a hakika bai kai uku. Kuma kamin ka karɓi wannan 'yan kuɗin ma sai sun gajiyar da kai sosai. Saboda haka insurance din ma da malamai suka ce babu laifi ana iya yi ma mota ko ana yi wani abu, sun ga larura sauƙi. Amma insurance ma gaba ɗaya in ka duba shi da kyau, shi ma da walakin.
Da walakin, don ƙila wakala ne.
Na'am.
Idan ka karɓi life insurance, watakila bayan ka riga ka fara, cikin kwanaki kaɗan za ka yi ka mutu.
Na'am. Amma
Kaga kai ka cuce su.
Ka cuce su.
In kuma ka zo kai shekaru da yawa, kaga suna ta karɓan premium ko da yaushe suna karɓa, suna ta karɓa shekaru, ka zo ka rasu, amfanin da za a samu bai kai abin da ka bayar.
Kuɗi. To a musulunce kuwa insurance wani abu ne kaman asusu.
Mun kai ganan a hankali insha Allah. Shi yasa health insurance da ake yi mana yanzu ya zama ya shiga cikin larura shi ko?
Health insurance da ake mana matukan muna ni haka, tun da na dawo shekara kaman 4 da wani abu kenan, ban ciwo kwakwara ba, na kwanta ba. Ban da health insurance dai, amma in mu ɗauka inda na yi ne, to da biya kawai nake.
Biya za ka yi.
To kenan ka gani wurin akwai magana.
Kuma yana taimakawa ma.
Ina taimakawa ta shi sai mu sashi babin larura, domin saboda baka hana mutum sanda da yake dan jingina, sai ka bashi wata. Shi nan mutane suke dan rufa asiri wurin health insurance ma. Yawan ka je wurin wasu wurare da ake layi, kaga tun da asuba mutane suke layi, saboda yana taimakawa. To inda mu ƙungiyoyin da muke da shi na musulunci, muke ta bukukuwa, manya-manyan bukukuwan nan, mutum guda ya yi aure yanka shanu biyar don a ji labari, yana iya ɗaukan nauyin mutane unguwa gaba nawa.
Musulunci,
Me ake APC ne da paracetamol ake ba da, ba komai ba ne.
Shine.
To amma musuluncin mu, Allahu akbar, salamu alaikum, alhalin inna salati wa rayuwar musulmi gaba ɗaya musulunci ne, ba lalle sallah ba. To wannan muna son mu fahimtar da jama'a cewa musuluncin fa ya shafi hatta yanda za ka yi tafiya. Wala tamshi fil ardi marhan innaka lan tukhrika al arda wa lan tablugha al jibala tula. Ko tafiyanka, mace ma an ce wai Qur'ani wa ja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in, mace ta riƙa tafiyan kunya. Komi rayuwanka musulunci ne. To in mutum bai sani ba, in kana shi an dame mu.
Dame mu.
Yawwa. To saboda muna jan hankalin dangi ne, saboda muna da, in ka duba cikin littafin Islamic economics, sun nuna cewa mu'amala na kuɗi tsakanin musulmi mun manta da su gaba ɗaya, ko da taimakon turawa ko kuma da son mu. Yanzu batun yaya zan ɗauki mutum aiki, ya za a biya shi, ya za a yi kaza, shiru. Sai ka je ka yi wa mutum aiki, je gobe jibi, gobe jibi. Tela ma sai a kai mai kaya, a zuwa karɓi kaya, ina zuwa, an gudu kenan. Telan ma an ka bashi ya riƙa sai kai shekara ba karɓa ba, zanin ma da ya rage wurin shi bai baka.
Bai baka. Na'am. Malam, mu je wurin education.
Na'am.
Akwai insurance na education. Yawanci jami'o'i za a ga akwai kuɗin da ake ba ɗalibai wanda yake na taimaka ɗalibai, wasu ba su iya su biya.
Na'am.
Ana ba su kamar SSNIT, SSNIT suna ba su loan wanda yake za su biya yawanci bayan sun gama karatu.
Su biya.
Suna biya bayan sun fara aiki, amma akwai ruwa a ciki. Amma sai zama na kai larura ba ka da shi.
Suna ba da student loan.
Idan baka karɓi loan ɗin nan ba, malam, ka rasa ilimin. Yanzu ya za ka yi?
Ai musamman ma dan uwa, abin da ya danganci ɓangaren ilimi, tun da dai ma larura ta sa muna iya ajiyan, an ce larura ta sa muna iya ajiyan kuɗi banki, saboda ka a zo a yi min ɓanna ko kuma a in dai haka, to ai wurin ilimi ya fi zama larura.
Saboda ni yanzu an ce misali ina son sa doguwar riga, aka ce a in dai ilimi nake so kan sa doguwar riga, in sa yar gajera. In dai yar gajeren riga zan sa, a ban ilimin. Don an ce wai farkon abin da aka fara sauka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ce iqra, yi karatu. Ba ce yi sallah ba, ba ce, don an ce duk wani alheri na cikin karatu. Saka insurance na ilimi, gaskiya wannan laruran ta yafi komai ƙarfi, saboda inda muka ci baya shine wurin ilimi.
To mu duba yanzu larurorin na da yawa. Za ka ga duk yawanci abubuwan da muka zo ya zo da zamani. Kuma sai ya zama muna cikin larura. Musulunci ya ba mu wani alternative, mu ɗauka kamar insurance, kamar bankin nan. A kasuwanci, mutum ba shi da kuɗi kuma ba shi da aiki, yana so ya kasuwanci. Akwai alternative da addinin Musulunci ya bamu?
Akwai alternative da yawa tsakanin musulmi da musulmi. Akwai misali system ɗin mudaraba. Kai kake da kuɗi, amma ni ɗin nan ban da kuɗi, amma na san abin da za a yanda za a juya arziki a mai da CD 1 ya zama CD 2. Sai ka zo muka zauna, to dan uwa, ina da kuɗi, yan kuɗin nan ban bukatan su yanzu, ko kuma ni ban san da zan juya su ba. A Alhaji, na san in an je kuma sai aka sayo masara za a samu ciniki. To shikenan, je ka zo, in aka samu riba, in ka kawo buhu 10, in an sayar kuɗin buhu 2 naka ne misali. To a musulunce tsakanin mu ma mu ya mu ya mu, inda muna musuluncin ne tsakanin mu ya mu ya mu, da talakawa sun rage. Don shi ma wurin wannan mudaraban nan, ka je ka sayar mu ci riban nan, to ya sa shi ma yana tohowa kaɗan kaɗan har ya kai ga matsayin ma ya kawo ƙarfi, yana iya shi ma sayan nashi, kaga shi ma yana ci da gida. To amma tun da kowa ya yankwane ya riƙe nashi, sai talakawan na ƙara talauci, masu kuɗi na ƙara kuɗi.
Malam, kaga abin da ka faɗa ɗin nan, na zauna a Kano sosai, na jima. Matasa haka suke yi a unguwa. Za ka samu yaro yana zuwa makaranta, amma yana da wani abu da ake, akwai waɗanda suke zuwa suna har haɗa kuɗinsu, za ga suna business. Kaga mutane 10, 20 sun haɗu, sun haɗa kuɗi, samari matasa. Ɗaya shi ke zuwa Dubai, wani ya tafi Saudiya, wani ya je China a siyo kaya a kawo. Za ga ƙarshen wani lokaci an raba, kaga wanda yake shi makarantar nan yana karatu fa, amma yana samun abin da yake biya school fees.
Ni kana gaya min ne abin na gani. Don shekara 8 na zauna Kaduna. Na san arewacin nan kaɗan. Kaga mutum babban mutum ne, magidanci da mata biyu, yana karatu, amma ana mai kasuwa. Ana mai kasuwa, ana jujjuya mai kasuwa saboda mudaraba kenan. Shi yana da yan kuɗi, wani ya karɓi kuɗi ma sai je makaranta, sai ba wani kuɗin. In an samu riba ka ba matana, ni na ci abinci.
Na'am, ga producer na nuna min cewa lokaci na ta tafiya mana.
Na'am.
Ko za mu ɗan taɓa sauran alternatives na a gurguje?
Na'am, akwai daga cikin alternatives, akwai abin da ake ce mishi musharaka. Musharaka shine ni da kai mu gama kuɗi. Ka kawo kuɗi, in kawo kuɗi, kaman kamfani kenan. Mai yiwuwa ne naka ba yawa ko naka ke da yawa, nawa ba yawa. Mu yi kasuwa. Muna gamawa muna sayarwa, don abin da za a je a sayo ɗin nan naka ne yawan nan bai kai ba. Nawa yan kaɗan nan zan ƙara su kai. To shi ana shi ne misalin saboda sauri. Imam Malik da Abu Hanifa sun ce wannan kuɗin ɗayansu bai kai zakka ba. Yato in mutane biyu suka gama kuɗi za su yi zakka. Kowanne cikinsu kuɗinsu bai kai zakka ba, sai dai in kowanne kuɗin shi ya kai zakka, wannan kuɗin ya kai zakka gaba ɗaya, ba a fiddawa.
Wato kamar idan kuɗinsu gaba ɗaya haɗu, aka haɗa kuɗin ya kai zakka, ba za a cire ba, sai dai idan an raba.
Na'am. Eh, ba a Don ba nan Kowa nashi ya isa zakka.
Kowa ya isa zakka, sannan za a fidda.
Amma sai dai Imam Shafi'i ya ce a'a, ai kuɗin mutum biyu yana nan kawai mutum guda ne. A'a, amma inda ya fi ƙarfi shine cewa kuɗin sunan ya kai fidda zakka, amma in aka raba kowa nashi daban-daban ne, kenan bai kai fidda ba, tunda in da a zo gaskiya ba kuɗin mutum guda ba.
Ba kuɗin mutum guda ba ne, na mutane.
To kenan a musulunce ina kawo ka kawo mu yi kuɗi. Abin da ya kawo haka, dan uwana, imani in ya rage, ina tsoron ka in baka kuɗi, kana tsoron na ka bani kuɗi. Sai abu ya lalace.
Matsalar mu kenan.
Don da muka zauna arewa, kaga mutum yana karatu, matan shi biyu. Sai ni da yake daga nan naje ina mamaki, ya mutum mai mata biyu?
Na yake samun kuɗi?
Eh, ashe ana nan ana kuma ka je gidan shi ana rayuwa daidai.
Ana juya mai kuɗi. Kwarai.
Sun fahimci, amma mu nan in dai ka ce zaka karatu ne, dariya ake maka.
Haka ne.
Kiwiya gare shi, kaza kaza. Kaga mutum yana university, ya yi wurin shekara 40 shekarun shi, mata biyu suna gida suna ci. Ana wannan mudaraban nan ko musharaka, ana kenan system din musulunci ba cuta ba cutarwa.
Yanzu da ya kamata dai mu musulmai da muke mu sa gaskiya a cikin zukatanmu.
Saboda abin da ya sa haka, yau da muke muna tsammanin wannan mu'amalan ba a musulunce ba ne. Saboda haka in na yi yaudara na samu kuɗi, ina gani in na istighfari Allah ya karɓa. Saboda haka nan ba komai ba ne. Amma in na san wannan mu'amalan duka addini ne, da yanzu kaga arewacin nan, kaga ya ce Alhaji ya ce zauna kofan shago, ni ina sayarwa wholesale price ne, ni ka baka ɗaiɗai kana sayarwa, kai ma ka samu naka. Kaga wannan ya taimaka maka, ya samu lada. Wannan wani nau'i ne na kamar mudaraba, wani nau'i ya baka kuɗin ne, sayar ka bani riba.
Akwai rashin yadda.
Rashin yadda, me ya kawo rashin yadda?
Yawanci zaka ga mu masu kuɗin suna ganin, ah, to ina da kuɗi, watakila in ɗauki in ba wannan kuɗi na zai cuce ni.
Ya ta America.
Ka gani, to ya ƙungiya ne za su taso su ci gaba ko dai ya shugabanninmu ne za su ci gaba ko yaya?
Yanzu Shugabanninmu Allah ya ƙara musu falala, shugabanninmu Allah ya ƙara musu falala, in su suka don yanzu abin da muke nan kamar muna tunatar da juna ne. In suka yi wannan nan, musulmi ma san akwai wani abu ana ce mai mudaraba ba.
Haka ne.
Bai san wani abu ana ce mishi musharaka ba. In suka tashi suka ilmantar da mutane, mutane uku abokan juna ko kanne da yan uwan juna suka fara, so aga ya ci gaba, kaga a fara kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan ne. Na'am.
Insha Allah za mu samu lokaci mu shiga cikin mudaraban ga musharaka, akwai su ijara ku.
Tattauna sosai. Na'am, ijara.
Akwai su daban-daban.
Ɗaukan mutum aiki. Annabi ya ce wai
Suna nan takaful na inshora.
Annabi ya ce i'tul ajira ajrahu qabla an yajuffa arqahu, wai a ba mai jinga ladan shi kamin zufan shi ya bushe. To saboda haka ire-iren wannan ga in ni ya kaninka ne, sai muka gama kuɗi muna yi na mudaraba, wani ya gani ya mai kyau, sai wani ya fara, sai wani ya fara, sai wani ya fara, sai abu ya bi gari.
Wannan gabatarwa ne, insha Allah za mu shiga ciki sosai, lokaci za mu samu rana mu zo a shiga ciki sosai yadda za a wahar da Al'umma baki ɗaya.
Mun samu dama, Muna fatan haka, insha al'umma.
Na'am, to jama'a, yanzu ga lokacinmu yana ta tafiya. Sauran kaɗan lokacinmu yanzu za mu ba ku lokaci ku ɗan ɗauki mutane biyu ko uku insha Allah. In ya so malam ya ɗan ba mu ansa. Lambar da za a kira mu shine 0302264269, 0302230442. Zan sake maimaita lambobin: 0302264269 ko kuma 0302230442. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Na'am, malam, sannu ku da ƙoƙari.
Yau sannu ka dai.
Malam, to.
Wa ke magana daga ina?
Tambaya, ni ne Mamman One Dollar daga Mahutan Nima.
Na'am, Mamman Dola.
Eh, na'am.
Bismillah.
To, tambaya na shine, ni ne nake yin kaman adashi. Ina aiki, sai na ce to bari in sa susu. Da nike sa susu, sai na zo na samu wani dan matsala kaɗan. Sai na ce ma mai adashin ina neman ya ƙara mini wani kuɗi kafin in yi yadda in karkare kuɗi na tun ban ƙare ba. So ya bani wani kuɗi rance in samu in biya buƙata na har dai in continue in kare. Sai ya zo zai bani kuɗin, da zai bani kuɗin sai ce tun da ya ƙara mini, kamar na ƙara wani fasuwa. Eh, sai sa malam ina so a Eh, amma sai da zai bani kuɗin, ya zo zai bani kuɗin sannan ya faɗi mini wannan.
In za ka biya ka ƙara wani abu a kai. Ya faɗa ma wannan.
Eh, sai sa malam, don Allah, sai ni kuma to ni dai sai ina ganin bari in tambaya, sai ni na karɓi kuɗin kawai.
Gaskiya ne.
To ina so a yi mini bayani abin da na yi nan riba ne ko dai.
To, malam ya bayani insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sannun ku dai ne, malam.
Sannu ka dai.
Allah ya ban mu da ku.
Amin, amin.
Allah ya sa kuma ku yi mu ji mu gane.
Amin ya rabbi. Wa ke magana? Wa ke magana kuma daga ina?
Ni ne Habiba Doduwa.
Na'am Habiba, bismillah.
Doduwa, eh.
Na'am.
To, malam, ni magana da nake so in tambaya ne.
Na'am.
Kamar yanzu wani ya baka ajiyan kuɗi. Sai ya baka ajiyan kuɗi. Sai ka taɓa ajiyan nan. Daga baya ka zo ka saka mai. Yanzu ya shi ma ya yake?
Na'am. To malam ya bayani insha Allah. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Bala ne daga Midiye.
Na'am Malam Bala, bismillah.
Bala daga Midiya.
Na'am, Malam Bala, bismillah, ka rage rediyonka in ya so ka yi magana da mu direct.
To, yanzu ya yi ko?
Eh, muna jin ka.
To, malam, yanzu akan ga batun loan nan da kuke faɗi. Ya kamata ya so a bar mu understand batun loan, don yanzu iyaye mu mata. Na ga kamar sun ba loan nan ƙarfi.
Kwarai.
Ba wasa ba. In kai magana kuma wai ya mutum bai baka arzikin shi kai aiki da shi ba ka samu wani abu ka bashi ba. Sa malam, ai muna bayanin wajen nan kuma Allah ya sa mu gane.
Amin, amin, amin. To, za mu ɗau tambaya na ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ahmadu ne daga Nima.
Na'am, Malam Ahmadu, bismillah.
Dike wasu suna nan, ka gani ko bashi ne ka ba su ma ba su iya su biya, balle ka ce za su yi sai da su za ku yi aiki.
Na'am.
Ko bashi ne ma wani ya zo ya yi rance sai kun yi fada.
Ala ba Fulatani ne. Kai Fulani ne ala. To insha Allah wala ya yi bayani. Na'am. To ina jin za mu tsaya a nan, malam zai yi bayanin wa'annan tambayoyin insha Allah.
Na farko dai kamar na jin ne kamar ya daga Nima ɗin nan ya ce yana adashi ne.
Eh, Mamman Dola.
Na Mamman $1 yana adashi, sai matsuwa ta zo mishi, sai gaya wa mai adashin yana neman rance. Sai mai adashi ya ce da ya zo sai ce kara mai kuɗi. To gaskiya riba ne wannan, riba ne ba kura. In dai matsuwa ta sa ya karɓa, ko kuma ya karɓi kuɗin nan nashi daidai kuɗin shi. Don yanzu haka wannan kuɗin da ya ƙara wa mai adashin nan, don mai adashin na ganin cewa zai kasuwa da su ne, bar shi mai ci riba. Riba ya bayar.
Shi sa bai kamata ya
Bai kama in yayi ba adashin ko na kwana 10 ne ya karɓa ya dogara ga Allah yi in ba, amma na ga cewa alamu dan kasuwa matsuwa.
Matsuwa.
Don ka gani ma wannan kuɗin zaka je ka yi mishi aiki ne.
Haka ne.
Shi ya baka ne cikin kuɗin mutane domin zaka mayar mishi ka maida shi aikin da zaka yi shi mai ci riban ciki.
Na'am, sai dai ka yi tawakkali ka karɓi naka.
Ka karɓi naka, Allah ya sanya albarka ciki.
Allah ya sa albarka a ciki.
Amma mu da yake tawakkali da imani ya rage muna ganin zunzurutun kuɗin na shine wani abu, kuma ƙarshen ta ma zaka samu mai biyan buƙata. Sa riba ne.
Habiba Duduwa.
Na'am, me take?
Ta ce an ba ta ajiyan kuɗi.
Na'am.
Sai ta taɓa.
Na'am.
Yaya?
Gaskiya
Amma za ta biya kuma.
Taba wanda an ce la imana liman la amanata lahu. Wato amana ne inda wance ina son ci kuɗin kin nan kaɗan, tunda ba yanzu zaki karɓa ba, ran da zaki karɓa na samu in baki, kin yadda? Amana aka baki, kuma cin amana kenan. An baki ajiya ne, da me shi ya san za ta ci da bai bata. Don lokacin da ta cin ma in ta ga me shi ma hankali ta bai kwanciya, tana ganin ko ya tambaya. To wai wal ithmu ma haka fi nafsika, zunubi shine duk abin da kake baka da kwanciyar hankali. Kaga mutum ya tafiya da matan da ba matan shi ba, sai yana tafiya yana dan yana nokewa, amma matan shi ce yana tafiya kai ɗauke. Saboda haka wannan cin wannan kuɗi ba nata ba ne, da ta nemi izini wurin mai kuɗi shine kan hanya daidai.
Ko da ta biya.
Ko da ta biya ma wannan cin da ta yin ba nata ba ne.
Ba nata
Ai me shi ita ma gudun ci ya kawo ta bata. Sauka ba nata ba ne.
Kamar mutum kuma an ba shi ajiya sai ya yi aiki da shi.
Yayi aiki da shi.
Sai ya samu riba.
Ya samu riba, da riban da wanda ya yi aikin duka ba nashi ba ne, tunda asalin kuɗin ba nashi ba ne. Yayi yaudara, yayi darga.
Yasa sai ka haɗa mai kuɗin da riban duka ka bashi.
Sai ka ba da nashi ne. Wannan ma kuɗin ma ya ci riba. Saboda ka riban ba akwai ba nashi ba ne.
Ba nashi ba ne. Na'am. Malam Ahmadu Nima ya ce za ka yi ka ba da bashi ma ba biya ka ba. Balle kuma ku haɗa kuɗi ku yi business. Ai za a iya gudu
Ai ba a taru a lalace ba. Ai, akwai mutanen ƙwarai kamar da shi yake ɗin nan, akwai ire-ire irin su. Yanda wani na nan abin da zaka bashi ya gudu, wani ka bashi dubun shi ma bai gudu. Amma in mutum biyu yaya da kane, wa da kane suka gama kuɗi za su yi abu mai kyau. In ya burge mutane za a fara.
Za a fara.
Ba a taru an bai yiwuwa mu saura kullum muna da wani ruhi na bai yi, bai yi. A'a, ba akwai ma zalal khairu fil umma. Har yanzu akwai alheri a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan mutum biyu wanda suka yarda da juna sosai suna iya farawa, sai mutane su gani ya zama musu misali.
Ya kamata a zo a zauna a yi so a fayyace yadda za a yi kasuwanci na musulunci sosai a nan, a ci gaba, insha Allah.
ya ci gaba don mafi yawancin al'ummanmu 'yan kasuwa ne, amma ana kasuwancin nan ne da ka. Kuma abu da musulunci kuma Malam mai lahallari muna tuna ya ce wala ya hillu lahu an yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi.
Kuma wajibi ne kamar yadda ka ce.
Komi za ka yi haramun ne sai ka san hukuncin Allah a ciki. Saboda haka muna kira 'yan uwa kowa ya yi ƙoƙari ya kusanci malamin shi ya fahimtar da shi addinin shi. Na'am.
Na'am.
To malam, ga lokacinmu ya kai.
Ina son dan gaisuwa kaɗan Matata Adiza Sawadgo Nasarawa da Baba Yara da matan shi da sauran 'yan fada gaba ɗaya, da Halima Mai Koko da sauran mutanen Nasarawa gaba ɗaya.
To, a gurguje.
Muna musu gaisuwa tare da fatan Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya raya mu kyakkyawan rayuwa, ya sa mu cika da kyau da imani. Da umma na Hajiya Maimuna Lankwanne, ina gaida su da sauran mutanen gida baki.
To jama'a, iyakacin lokaci da ya bamu kenan. Insha Allah mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Sai ku kasance da mu mako mai zuwa daidai lokacin nan, in Allah ya yarda za ku ji mu ɗauke da wani sabon
Sheikh Mustapha kuma na Icodes, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya sa, Allah ya ƙara ƙara muku ƙwazo, mutanen Icodes, ku yi abin da ya fi haka.
Amin ya rabbi. To, a madadin producer na Shamun Bako da Daniel Lito wanda ya kula min da na'ura, ni ne Idris Abdullah Bako nake cewa Allah ya tashe mu lafiya.
Amin.
Salamu alaikum.
Subhanallah, capable of everything. We should never feel afraid of anything as long as we follow His